'Yan uwa musulmi, huɗuban mu a yau tana magana ne kan hankuri akan jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo ma bayansa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai hikima a cikin abubuwan da yake hukuntawa a kowane wuri da kuma kowane zamani, wanda ya yi alƙawalin gagarumin lada ga waɗanda suka yi hankuri suka kuma ƙirgi lada. Ina shaida babu abin bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah Maɗaukakin Sarki, shi kaɗai yake ba ya da abokin tarayya. Kuma ina shaida lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne, wannan wanda ya hankuri akan yi wa Allah ɗa'a, ya yi hankuri akan ƙaddarar Allah, ya kuma yi hankuri akan cutatawar mutane. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, haka ma da sahabbansa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi bisa ga kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah bayyane da ɓoye. Ku ji tsoron Allah a lokacin da kuke cikin yalwa da kuma lokacin da kuke cikin tsanani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ku ji tsoron wani yini wanda a cikinsa za a mayar da ku zuwa ga Allah, sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai cika ma kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani, hankuri, matsayin hankuri a cikin wannan addini kamar matsayin kai ne daga jiki, matsayin kai a jikin ɗan adam. To wannan shine matsayin hankuri bisa ga, wato bisa ga jarabawa da Allah ke kawo ma bawa, wannan shine matsayin hankuri. Idan a cikin daji aka ga kan mutum yanke, ana tunanin yana da rai? Ba za a yi tunanin za a same shi da rai ba. Amma idan aka ga hannu ko aka ga ƙafa, to ana iya tsammanin watakila yana can an ji masa rauni zai iya rayuwa. Saboda haka matsayin hankuri a cikin wannan addini shine matsayin wato kai a cikin jiki. Babu imani cikakke ga wanda bai da hankuri. Duk wanda ya koya ma kansa yin hankuri, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi hankuri. Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa ba wani ɗan adam wani kyauta ba wanda ya fi yalwa sama da a ba shi hankuri. Hankuri, ya ku uwa musulmi, matsayi ne daga cikin wato matsayin annabawa da manzannin Allah. Hankuri a cikin wannan addini kwalliya, wato shine kwalliya wato na bayan Allah zaɓaɓɓu. Allah maɗaukin sarki ya faɗa game da bayansa na gargari, yake cewa ula'ika yujzauna al-ghurfata. Wancaninka bayan ya ambaci sifofinsa, ya ambaci sifofin bayan Allah na ƙware, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, zuwa ƙarshe. Sai Allah da ƙarshe sai ya ce ula'ika, waɗanda suka sifantu da wa'ancan sifofin da aka ambata a cikin Suratul Furqan, sai Allah ya ce ula'ika yujzaunal ghurfa, waɗannan su ne za a saka ma da gidan aljanna. Me yasa za a saka musu da gidan aljanna? Bima sabaru, saboda hankurin da suka yi a nan duniya. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, kuma gaisuwarsu a cikin wannan gidan na aljanna shine wato aminci. Allah muke roƙo ya sanya mu daga ciki. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa game da 'yan aljanna, Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shiga a gunsu ta kowace ƙofa, abinda suke ce masu salamun alaikum, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku, bima sabartum, bisa ga hankurin da kuka yi a duniya, fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da gida idan mutum ya dace da gidan aljanna. Ya ku bayan Allah, ƙarƙashin wayannan ayoyi, ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malamai suka yi istinbati, suka ce hankuri ya kasu kashi uku. Kashi na farko, yin hankuri akan yi ma Allah da'a.
Idan ba ka yi hankuri ba, ba za ka iya ma Allah ɗa'a ba yanda Allah Maɗaukin Sarki ya yi umurta. Lokacin sanyi muke, Allah ya shara'anta ba za ka yi sallah ba sai da alwala. Kana jin sanyi, amma sai ka yi hankuri bisa ga wannan sanyin da kake ji, ka taɓa ruwa, ka wanke gaɓoɓinka domin kana tunanin samun yarda Allah. Sai mutum ya yi hankuri. Kana tsakiyar bacci, ladan ya kira sallah, musamman sallah asuba, ko da rana ka dawo aiki ka gaji, ladan ya kira sallah, to sai mai hankuri zai iya yanke baccin da yake yi ya je ya bauta ma Allah. Saboda haka kashi na farko akwai yin hankuri akan yi wa Allah da'a. Cikin Ramadana ana tsananin zafin rana, cikin ɗakinka akwai firij, akwai hura, akwai ruwa masu sanyi, amma daga kai sai Allah, sai ka ba kanka hankuri sai dai rana ta faɗi ka aje azumi ka sha ruwa. Duka wannan na nuni akan cewa duk mai wannan to mai hankuri ne akan yi wa Allah da'a. Kashi na biyu, ya ku ‘yan uwa musulmi, akwai yin hankuri akan abubuwan da Allah ya haramta. Duk abin da ka san Allah ya haramta, to rai na son wannan abin. Allah ya hana kallon haramun, to sai ka ba kanka hankuri. Kallo na farko an yafe maka, in ka ƙura ido sai an sha kwana, to za a rubuta maka zunubi. Sai ka daure ka ba kanka hankuri ka kawar da idanunka, musamman irin wannan lokacin da muke ciki, ga mata nan Yajuju wa Majuju. Sai ka yi hankuri. Saɓon Allah sai ka yi hankuri. Kana jin daɗin wato giba, ka ji an yi wa'azi kan giba, ba kanka hankuri ka daina wannan abun. Saboda haka kashi na biyu akwai yin hankuri akan abubuwan da Allah ya haramta. Kashi na uku akwai yin hankuri akan ƙaddarar Allah idan Allah ya jarabce ka. Gada ka zamanto mai kai ƙara Allah ga inda ba za a magance maka ƙarar da ka kai ba. Ba wanda zai iya kai ƙara Allah. In ka kai ƙara Allah, sojoji za a tura sama su yaƙi Allah. Kaga wannan abin da ya fi kyautatuwa gare ka kai hankuri, don ko ba kai hankuri ba, ba abin da zai canza. Amma idan kai hankuri, sai Allah ya baka lada hankurinka. Nau'i na farko da nau'i na biyu, wato nau'i na farko, ya uwa musulmi, kamar yadda muka ji, hankuri akan yi wa Allah da'a. Me ake nufi da wannan? Shine mutum ya lizimta ma ransa, ya lizimta ma kansa yi wa Allah da'a da kuma bauta ma Allah, kuma ya yi ibadan nan kamar yadda Allah ya shar'anta. Ka yi hankuri akan bautar, sannan ka yi hankuri akan yin ibada ɗin kamar yadda Allah ya shar'anta. Ko ka yi hankuri akan bauta ma Allah amma baka san yadda za ka bauta mashi ba, har yanzu kana da saura. Saboda haka hankuri akan yi wa Allah da'a, ka lizinta ma kanka bauta ma Allah kuma mi kamar yadda Allah ya shar'anta. Domin suna cewa al-ma'dumu shara'an kal ma'dumi hissan. Duk abin da shari'a ta shar'anta ga yanda za a yi, kai yi ba haka ba, to shari'a tana ɗaukar ka kamar wanda bai yi ba kai tsaye, kamar ba kai ba. Za mu fahimci wannan a cikin hadisin musi'u salatihi ko salatahu, wanda ya zo masallaci ya yi ibada, ya zo ya yi sallah. Bayan ya gama sallah ya zo ya ma annabi sallama, annabi ce mashi ya yi irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma dai kai sallah ba kai sallah ba. Ya yi sallah ko bai ba? Ya yi, amma miye matsalat? Ya yi ba yadda shari'a ta shar'anta ba. Saboda haka sai annabi ya mai hukuncin wanda bai yi sallah ba. Haka ya ji ya maimaita so uku, da ya zo ya ce annabi ban iya wata ba sai wannan, a koya min. Haka annabi ya koyar da shi tun daga kabbara harama zuwa ƙarshe. Saboda haka abin da ake nufi da cewa mutum ya yi hankuri a kan yi wa Allah ɗa'a shine ya yi hankuri ya lizinta ma kansa yi ma Allah ɗa'a da bauta ma Allah, ya kuma yi ibadat kamar yadda Allah shar'anta. Nau'i na biyu, ya ku uwa musulmi, hankuri akan musiba idan Allah ya jarabci mutane, kamar wannan halin da muke ciki, hali na taɓarɓarewa tsaro, babu wanda amintacce sai wanda Allah ya kare. To hankuri za mu yi, mu gyara halayenmu. Har yanzu muna cewa muna son Allah ya kawo muna aminci, amma mai cin riba yana cin yana ci bai daina ba.
Mai sata yana can yana yi bai daina ba. Mai luwatsi yana can yana yi bai daina ba. To kuma muna son Allah ya canza muna. To da sauranmu, dole sai mun gyara halayenmu. Dama Allah yana kawo jarabawa ne domin yana son bayansa. Da bai son mu sai ya ƙyale mu, mu ta jin daɗi da walwala da annashawa da komi, amma idan ya damƙe mu ba za mu iya kuce mashi ba. Saboda haka in ka ga Allah ya kawo maka jarabawa, son ya kai ka saba mashi, son ya kai wannan jarabawa ɗin ta zama ma darasi, ka dawo ka gyara. Ya ‘yan uwa musulmi, kashi na uku, yin hankuri akan ƙaddarar Allah. Abin da ake nufi da wannan, mutum ya miƙa wuya a cikin abin da ke aukuwa gare shi na bala'i da baƙin ciki da ciwo wuta da musibu, ka yi hankuri akan wannan. Gada ka nuna hushinka ko ka nuna ka ƙosa, domin Allah Maɗaukakin Sarki mai hikima ne a cikin al'amuransa. Abu na ƙarshe, ya ku uwa, to me ya kamace mu mu yi? Abun da ya kamace mu yi shine mu yi tunani a cikin hikimar Allah a cikin jujjuya al'amura. Wani yau da za a ba shi arziki ragadan, to ɗan wuta zai zama. Walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah zai shimfiɗa arziki ga mutane, kana buƙatar kaza ka samu ba tare da ka wahala ba, kana buƙatar kaza ka samu ba tare da ka wahala ba. Allah ya ce da mutane sun ƙetare iyaka a bisa bayan ƙasa. Sai Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Sai dai Allah yana baka abun ne gwargwadon abun da ya daidai da buƙatarka. Saboda haka abun da ya zama wajibi gare mu, duk abin da ya zo muna na jarabawa, mai tsanani ne, ƙarami ne ko babba, ya keɓance mu mu kaɗai ko ya keɓance al'umma ga baki ɗaya, mu sani yayewa wannan abun yana ga hannun Allah, domin shi ne mai iko akan komai. Mu kyautata zato ga Allah, gada mu yanke ƙauna, mu ce ina ai al'amarin nan na tsaro an riga an bari ɓarayin nan sun yi ƙarfi, yanzu har jirgin sama suka halbewa, ai abun nan ai ba za a samu canji ba. A'a, Allah bai son haka. Gada mu yanke ƙauna daga rahama Allah. Allah zai iya kawo mana canji. Abinda kawai ya wajaba gare mu, kowa ya gyara. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kai ka san zunubin da kake yi tsakaninka da Allah, ka tuba ka gyara. Ni na san zunubin da nake aikatawa tsakanina da Allah, in gyara. Idan muka yi haka, sai Allah ya canza muna wannan halin da muke ciki. Gada mu yanke ƙauna, mu yadda da ƙaddara Allah da ya kawo muna, kuma mu sani cewa duk musibar ta sauka ga ɗan adam, to ya sani akwai hikima a cikin wannan abin. A nan za mu taƙaita saboda lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu aminci. ‘Yan uwanmu Falasɗina da ake kashewa, waɗanda suka rasa ransu a cikin wannan halin, muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda aka raunana, Allah mukin sarki ya ba su lafiya. Waɗanda aka wato fitar daga gidajensu, mutum yana da gida yanzu amma ga ya yana kwana cikin bukka, cikin hema, an kashe ɗansa, an kashe mahaifinsa, shi ɗaya rage gaba ɗai. Saboda haka kuma mu sanya su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mu ma a nan jihar da ma Najeriya ga baki ɗaya, mun san matsalolin da muke fuskanta na taɓarɓarewar tsaro. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan muna da aminci. ‘Yan uwa ɗalibai, Allah ya taimake mu ga baki ɗaya a cikin abin da muka sa mu gaba na karatu. Qumu ila salatikum yarhamukum.